Suna nan kuma ya sunansu?
Akwai Tanko da Ɗanladi da kuma Dauda.
Ɗan wanka shigo da guda ɗaya. Allah shi kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam.
Allah ya gafarta.
Ya sunanka?
Allah gafarta malam, sunana Tanko.
Wato ka shaida akan cewa Maimunatu ta yi zina da Alasaini. Ko?
Eh, na shaida.
To shikenan. Yanzu za ka faɗi dukkanin abin da na faɗa. Za ka ce ni Tanko na rantse da girman Allah.
Ni Tanko na rantse da girman Allah.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Na ga Maimunatu ra'ayil aini da Alasaini suna zina.
Allahu akbar. An wanka shigo da. Allah ya sunanka?
Sunana Ɗanladi.
Ɗanladi, ka shaida kenan akan cewa Maimunatu ta aikata zina da Alasaini. Ko?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu za ka faɗi dukkanin abin da na faɗa.
Na'am.
Za ka ce ni Ɗanladi.
Ni Ɗanladi.
Na rantse da girman Allah.
Na rantse da girman Allah.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Allahu akbar. Shigo da dai. Ya sunanka?
Allah shi gafarta malam, sunana Dauda.
Malam Dauda, ka shaida akan cewa Maimunatu ta aikata zina da Alasaini. Ko?
Allah gafarta malam, ni shaida ne.
To yanzu zaka faɗi dukkanin abin da na faɗa. Ka ce ni Dauda na rantse da girman Allah.
Ni Dauda na rantse da girman Allah.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Na ga Maimunatu da Alasaini tarmi da taɓarya suna aikata zina.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Akarama kallah, shaidu huɗu sun cika daidai yadda addinin musulunci ya tsara.
Kamar yadda shari'ar addinin musulunci ta tanada, shaidun da suka shaida cewa Maimunatu ta yi zina da Alasaini sun tabbata. Kuma wannan shari'a hukuncin jifa ga matar da take da miji ko namijin da yake da mace, ko ya taɓa yin aure ko ta taɓa yin aure. Malaman fiƙihu suka tabbatar mana da cewa ko da kwana ɗaya aka yi a auren, ko da tarewa aka yi a dare ɗaya, kai ko da kan alƙalaminsa ne ya shiga jikin matar so ɗaya, to ya tabbatar masa da za a yi masa hukunci na rajamu in har ya aikata zina. Ya tabbatarwa da matar da aka aikata haka da ita hukunci na rajamu in ta aikata zina. Sannan akwai hadisi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake fassara mana wannan aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan budurwar da bata taɓa yin aure ba, saurayin da bai taɓa aure ba ya aikata zina, za a yi musu bulala 100, Sannan kuma za a kai su gidan waƙafi tsawon shekara guda a baƙuntar da su a garin da ba su taɓa sani ba. Alasaini, ka taɓa yin aure?
Ban taɓa ba.
Malama Maimunatu, kina da aure?
Ki magana ba. Ba za ki magana ba?
Ina da shi.
Maimunatu ce baiwar Allah.
Wannan shari'a, saboda wannan shari'a ta dogara da wa'annan hujjoji guda uku ta zartawa Alasaini da Maimunatu wannan hukunci. Alasaini, ka shigo nan ka tuɓe rigarka a zartan maka da hukuncin Ubangiji.
Sharri bai da rana.
Kai ku kama ku shigo da shi.
Wanne ba ya canja suna. Hayaƙi yayi kama da gwana, ita mutuwa ba ta canja rana. Shanu suna kama da ɓauna, amma halin su yayi daban da juna. Wata rana za ta ɓaci rana.
80, 81.
Halin su yayi daban da juna. Wata rana za ta ɓaci rana, a yi mutuwar kasko babu tuba.
Wallahi ƙarya bai ba ni ba. Ba ni ba ne. 100. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ke Maimunatu ce baiwar Allah, Maimunatu ce. Shanu suna kama da ɓauna, amma halin su yayi daban da juna. Wata rana za ta ɓaci rana, a yi mutuwar kasko babu tuba.
Ci ba. Shi na yi kama da wacce za ta aikata wannan mummunan ɗabi'a, Umma.
Amma an gabatar da hujjoji wanda ya tabbata cewa ke kika yi wannan laifin.
Umma, ki dogara da Allah. Ni ba da shi na dogara. Na san ya san abin da zan aikata, ya san kuma wanda ba zan aikata ba. Kuma yana kallon kowa. Kuma akwai ranar sakamako. Akwai ran da gaskiya za ta yi halitta.
Idan dai da gaske ne ba ke kika aikata wannan laifin ba, to waye muke sharri, Maimunatu?
Wani ne, Umma. Amma ba na so zargi kowa, saboda zargi haramun ne.
Ta bayyana gaskiya.
Ke Maimunatu ce baiwar Allah, Maimunatu ce.
Shiga ciki! Lokacin ku yayi. Shiga! Shiga ciki!
Gatan kowa sai Allah Maimuna take. Baiwar Allah ce ta gari Maimuna take. Duk tsantsar kaifi ba ta wuce fitar ajali ba. Komai ya yi farko zai ga ƙarshe fitar sanadi ba. Abin da ka shuka duk tsanani shi za ka yi girba.
Ka san mamaki da na ji ne?
To ina gaya maka kuma.
Wallahi, wallahi Dauda.
Wa gaya masa faɗa da aljani ai ba daɗi ai.
Dauda, Dauda, wallahi Dauda, kowa ya wuce ka ya kai shedan.
Ka manta taken nawa ne?
Kai kai ne babban su.
Ni ne fa ƙaramin su, ni ne babban su, ni kuma ke jangwalo abin da zai dame su.
Wannan ba ƙarya, wallahi ka kai shedan. To Dauda, me zai hana mu koma gidan mu ka kwana?
Ka ina Tanko, wallahi ka ganin nan bacci na cikin idan nan sosai. Gaban ni kawai ne in yi nan kai kai can.
Za fa ka iba tafasa.
Barin yi nan kawai kai kai nan din ma haɗe gobe da sabon Allah kai mu.
To, tattabara uwar alƙawari. Je.
Masoyiya ta za ya zo ta'in. Gyaɗa da daɗi in dai an soya ta da gishiri.
Dan Allah. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Kai. Wani yarinyar bata san dare yayi ba ne ne? Sa'adatu! Sa'adatu, ke fa nake jira. Kai.
Umma.
Gatan kowa sai Allah Maimuna take.
Ga yara na. Na san ba za su rasa kulawa, ba za su rasa kulawa ba daga gare ki. Inna ba ta miki a baya, ki yafe min. Maimunatu, na yafe miki. Ni ma idan akwai laifin da na miki, Maimunatu, ki yafe mini ma. Ta ya za a yi? A ce da nemi yafiya a wajen uwarta. Mama na.
Buɗe ido.
Mama, ina za ki je?
Zan je unguwa. Amma zan daɗe kafin na dawo.
Amma mama, an ce kashe ki za a yi.
Amma na ba kashe ni za a yi ba, zan dawo.
Mama, ai ba a mutuwa a dawo.
Mama na, ki haƙuri. Ba mutuwa zan yi ba.
Mama, ki gaya mana gaskiya. Mama, mama, ba ma so ki mutu, kar ki mutu.
Zan dawo. Abubakar, ku je gida ku jira ni.
Za ki dawo.
Zan dawo.
Muje, muje, muje. Muje mana. Muje, muje, muje. Tashi mu tafi, tashi, tashi, tashi. Tashi mana. Tashi, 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 tashi. Muje, muje, muje. Muje, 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 muje. Muje, muje, muje. Muje, muje, muje.
Kukan me kake yi?
Baba, ba gashi kai ma kana kuka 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 ba.
Duk tsantsar kaifi ba ta wuce wa fitar ajali ba.
Me yasa kike kuka?
Ba na ga kuma kuna kuka ba.
To.
Baba, ni a dawo mun da mama na.
Mamanki kike so a dawo miki da ita? Haji sa a dawo miki da mamanki, kin ji?
Baba, yaushe mama za ta dawo? Ka daina kuka. Kewa ki daina kuka.
Ya ku al'ummar wannan gari namu, wannan yau ita ce rana da za mu aiwatar da wannan haddi akan wannan baiwa Allah da ta biye wa san zuciyarta, ta amsa kururuwar shaiɗan, ta tafka wannan mummunan barna. Hakika wannan haddi ba san zuciyarmu ba ce, a'a, Allah ne ya ce mu yi a kanki, ga ta yau za mu aiwatar da haƙƙin Allah a kanta. Ya ke wannan baiwa Allah Maimunatu, hakika ina tausayin ki, ina tausayin wannan hali da kika shiga ciki. To amma kuma in har ina ƙaunarki, tilas ne in aiwatar da haƙƙin Allah a kanki. Ina ƴan uwan Maimuna, ina ƴan uwan Maimuna, ina masu ƙaunar Maimuna, ina masu ƙaunar Maimuna a zahiri, ina ƴan uwan Maimuna makusanta, ina maƙwabtan Maimuna. Lokaci yayi da za ku nuna mata irin Ƙaunar Maimuna, to yanzu lokaci yayi da za ku ɗauko duwatsu, ku riƙe wa Maimuna ruwan duwatsu har sai ta koma ga mahaliccinta. Wannan ita ce kadai ƙaunar da za ku nuna, ita ce kadai ƙaunar da za ku nuna Maimuna.
Saboda Allah, tun jiya a wajen nan muka kwana. Wannan wani irin rashin gaskiya ne. Rashin gaskiya bai ba.
Ai wallahi tallahi ni babu abin da zan ce sai dai kawai in ce Allah isa.
Gafara da Allah. Wawa. Wa kake wa Allah isa?
Haka nan babban wawa. Ka zo ka da mutane sai wani faman kuka kake mana. Wa zan mu ba Allah isa da ya wuce tsala. Tsala shi ya sa mu a cikin wannan fitina da bala'i da muke ciki.
Tsalaha ka cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da kai tsalaha. Tsalaha Allah ya isa.
Allah isa kai ma shashashen banza shashashen wofi. Ni na ja mana ko san abin duniyar mu ya ja mana.
Kuma haka ne da kwaɗayi da wulaƙanci.
Gaskiya fi sabilillah na samu dama ni zan faɗi gaskiya kan wannan abu, ni na gaji da wannan masifar.
Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na samu dama zan faɗi gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ina jira lokaci ya cika ana jefe ta, ina jefe ku anan ɗaya bayan ɗaya. Duk sai kun mutu. Zan faɗi gaskiya.
Gaskiya ni ma abin da ya fara damuna. Wallahi na ga abin kamar wasa ga shafi yana ƙoƙarin ya zama gaske.
Dauda, kaga inda muka tsinci kanmu. Yanzu fa in mun mutu ba mun mutu kenan, mun bar duniya har abada.
Ina yana dama kasafi bai ba wallahi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Dan Allah ya annabi ka haƙuri. Wallahi tallahi za mu je mu gaskiya daga Allah ya haƙuri ka tono mu daga cikin ramukan nan.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ku dakata! Ya ku al'ummar wannan gari, kuna dab da fadawa cikin fushin Ubangiji. Wannan bayar Allah da kuke jifa ba abin da ta aikata. Ashe kun manta cewa Allah shi ya faɗa ya hana zalunci a kan kansa, sannan kuma ya sanya shi tsakaninmu abin haramtawa? To wannan baiwar Allah ba ta yi laifin komai ba, ni ma ban yi laifin komai ba. Ka dakatar da su daga jifanta, ni kuma sai in gabatar maka da hujjojina.
Kai, masu jifa na ku dakata. A dakata da jifa na haka. Kai, ku dakata na ce. Malam Namadi? Ina Malam Namadi?
Ni ma ban gan shi ba, amma mutum kamar mai ɓatar laya.
A yana ganin suna zuwa daga can gurin sai binan ya tafi.
Wayannan mutane uku ban san su ba. Malam ne ya haɗa mu da Malam Ɗantala. Malam Ɗantala ya kai mu wajen Malam Namadi.
Magana ta zama babba.
Ji? Tunda kai ka gansa ra'ayal aini ka kama su turmi da taɓarya, to tabbas zance ya zo za a yanke masa haddi ne, domin ba za mu basu ba. Daga itan hashi dole ne a jefe ta, kuma shi kuma dole ne a yi masa bulala. Kana jin wannan zance?
Akramakallah, ni fa ban ce na kama su turmi da taɓarya ba. Na dai gansu suna fitowa daga ɗaki. Tunda shi ba muharraminta ba ne, yanayin da na gansu shi ya sa na zo na sanar maka.
To muharraminta ne? Ba dai sun fito daga ɗaki ba? Me suka yi? Karatu ya koya mata? Eh? Ka san dai bai san bihin ba, me zai koya mata? Saboda haka kai ne babbar shaida ta farko, kuma ka faɗi ka ba da shaida cewa ka gansu turmi da taɓarya. Da ka kama su shine ka je ka kirawo sauran mutane uku ɗaya bayan ɗaya sai da aka haɗa sauran uku. Ni zan baka sauran mutum uku da za su zama shaidun. Kana ji? A juya ka dan butaliya kar ka fasa, kar ka canza halinka.
A'a. Karmakallahu, ku fa kuka koya mana sanin Allah. Kun hana mu ƙarya, kun ce ƙarya haramun ce. Ni ban ce ma na gansa haka ba. Turmi da taɓarya ba.
Na baka kana kin karɓe ɗaya. Riga nan, rige. Rike. Rike nan. Rike. A'a, ai akwai tanadi da ne maka. Ina tabbatar maka duk wani san ka sai ka tsara masa a garin nan. Zan maka arzikin da babu wani sa'an ka, babu wani kuri a garin nan da zai ja da kai.
Allah ma.
Ni ina tabbatar maka sai dai aga kayi gidan kanka ba a san dalili ba. Kar ka sake ka faɗa. Gona kuma ni zan baka gonar da zaka noma da wallahi sai ka sayar. In aka kwana biyu na fakaici idan mutane ya ɗauke a kanka, zan samu kamar dawakai biyu sai a haɗa maka da su. Ga 'yan shanayenka da zaka riƙa abin nan. Kai dai kar ka sake, kar ka sake ka canza maganarka. Kai ka gansu turmi da taɓarya. Kana jin wannan zance? Kai kuma ladan wannan aiki, duk yadda ka gani a garin nan, kai bari ma ni da kaina zan nema maka 'yan mata guda biyu isassu. Ka gani?
Ai Allah ya gafarta malam, da za a musu ruwan kunamai da macizai, na tabbata ba za su buɗe baki su faɗi sirri ba. Za su iya.
Sai mu fara aiki kawai.
To shikenan.
Eh, za a haɗa su da huɗu sai a fara aiki.
To shikenan. Yayi, yayi.
Shaidu sun ce kai kar ka sojan malam ɗan tala, shi kuma yar ka sojan malam Namadi. Kamar fa ka ake ba?
Haka ne malam, ni ne. Ni na haɗa su da marigayi malam ɗan tala, shi kuma ya kasu wajen malam Namadi.
Malam kaji ko? Hakika ya zo gidana sau biyu. Amma da ka zo gidana a wane yanayi ka same mu, ka faɗi tsakaninka da Allah.
Eh, da na zo gida na same ku ne kuna fitowa daga ɗaki.
Amma ka san me ya gudana a cikin ɗakin? Idan baka sani ba bari in gaya maka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mai gida ran gida. Amma na katakon. Na karfen yana nan hanya.
To Allah ya dawo da shi lafiya. Ai ni ma sau nake dawo in gan shi.
Amin. Dama fura ce nace bari na kawo maka. Amma ban sani ba ko gayu suna shan fura.
Wai wai wai. Wa gaya miki ai ko a can Lagos akwai Fulani suna kawo mana fura muna sha. Ke ba ma mu ba, su ma kansu mutanen kudu suna shan fura sosai.
To, na ɗauka fura sai ƙauye.
A'a, ai ni farau farau ne kawai ban so.
Allah sarki.
Amma sai dai ba zan sha furan nan yanzu ba fa.
Saboda me?
Saboda akwai alkawari da muka yi da wani zan je ganin shi. Idan na dawo zan zo in sha kayana.
Kana da matsala da ka zauna ka sha sai ka fita.
Ke bari ma ki gani riga ki fita.
To shikenan. In ka dawo ka sha. Sai ka dawo.
Kuma yana tafiya inda yake.
Sannu.
Ah. Har ka iso?
Eh, ai wajen ka na zo.
Ranar da ka zo na biyu, shi ma a wane yanayi ka same mu? Ka faɗa a gaban kowa yana ci. Kar ka rufa min asiri. In ka rufa min asiri, Allah ba zai rufa maka asiri ba.
Shi ma na same ku ne ku biyu kuna fitowa daga ɗaki.
To bari in gaya ma nan kuma me ma ya faru a cikin ɗakin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bacci kake ta yi haka?
Wallahi na ɗan kishin gida ne kawai bacci ya sace ni.
Takalmin ka cire shi akai saboda gayu?
Ai takalmin ne wahalar sawa.
To kayanka ne dama na ga sun bushin ci, bari na kawo maka.
Kai, amma na ji daɗi. Dan ban ma san cewa kin ɗibi kayan nan kin wanke ba.
Allah sarki.
Kai, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kin ga ku zuwan ki ya mun amfani domin da yanzu zan yi latti dan ina da alƙawari zan je wajen wani.
Allah sarki.
Ni ma zan fita kenan ba boy. Bacci ya ɗauke ni da ba dan kin zo ba da shi kenan.
To shi kenan, bari mu je ta.
Shi kenan. Kai! Matsala!
Yanzu ku da kuka yi wannan shaida ta zir, tunda Allah ya taimake ku, yarinya nan bata mutu ba, to hukuncin ku za ku samu sassauci a cikinsa, kamar yadda shari'ar addinin musulunci ta tanada. Duk mutumin da ya ƙirƙiri wata magana ya jefa wa wani mutum ba tare da ya aikata ba, to bulala 80 ce a kansa.
Ai mana alhamdulillah, mu yanzu inda za a ninka ma 80 80 sau 100, wallahi mu za mu ji daɗi, saboda mun tabbatar da cewa da wannan laifin da muka je muka inda mu an mana hukunci a can, da ba mu san da wani idan za mu ga Ubangiji ba. Kai wani abun kuka kake, wannan abun farin ciki ne.
Dauda farin ciki ne mai zuciyata.
Allah mun gode wa
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, wannan abun godiya ne.
Kai kuma ba kyau gaba a musulunci, amma ba ni ba kai har abada. Ban ki ba za mu haɗa a masallaci ko a wani guri, salamu alaikum na wuce na wuce ka wuce, ma kar ka sake zuwa gidana. Wannan shi.
Allah sai ni dan Allah dan annabi ka yafe mu.
Malam, ni ma ina da magana.
Yarinya, yi bayani.
Malam, na san ba za ku manta bulala 100 da aka min akan laifin zina ba. To ƙazafi aka min. Ban aikata ba. Shi wannan malamin ya san wanda ya min cikin, Malam na Madina. Ƙarya ne?
Saboda Allah, so nawa nake gaya miki wannan magana? Na kawo nayi na kawo miki mandan nan, na ci ki sha, ki sha mandan nan, ki sha mandan nan, za ku rabu da abin nan. Sannan dan dai kawai kina neman ki tona asirin abin nan sannan ki isha. Ko a'a kai ne mandar da nake turo ka kai ne baka kawo ta ne.
Ina kamata ba ta jin magana ne. Taurin kai ne da ita.
Bai kawo miki ne? Eh? Ke ce ba ka sha? Dan ba ka so ku rabu da shi? Munafuka? Ina tabbatar miki da cewa in abin nan ya gama fitowa dole a kirawo ki gaban mu a zo a yi shari'a a yanke miki hukunci. Saboda haka abin da nake so da ki, ke ki goda Allah ma naki hukuncin ba jifa ba ne, bulala ce za a yi miki. To mu zan sa shi yaron da zai miki bulalar ya riƙa ɗan shafa miki a hankali. Kaɗan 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 kaɗan, ba za a yi miki bulalar da za ta abin nan da ba za ta yi miki illa ba. Wannan shine kaɗai gatan da zan miki. Kin ji na gaya miki. A juya ki dan butaliya, kar ki sake ki ambaci sunana, ki ce tashi kawai ki kai kika ganshi. Ko ba haka bane?
Haka ne fakat.
Yawwa.
Bakin ki alaikum.
Ta ya za a yi a ce mace ta tashi ta ganta da ciki, malam?
Ya ina maka ina gaya miki abin da za a yi ne kina musu da mi. Ke? To dan kundin ubanki ki je ki ce da ki ambaci sunana a gurin ki ga yadda zan dake. Wallahi sai in jawo in fasa in ce a yanke miki hukunci kisa. A jefe ki. In ji na gaya miki.
Kwarai da gaske.
Ko ba haka bane?
Haka ne.
Ba ta labari na.
Wallahi.
Ban da daɗi ba. Wallahi ban da daɗi. Duk abin da na ga dama a garin nan nace a yi, shi za a yi.
Sarki ma tsoron malam yake ji.
Muna sauraron ki kibe.
Subhanallahi. Malam, ka san me ke fita daga cikin bakinka?
Gaba ɗaya fa al'amarin nan bai wuce 'yan mintuna ba.
Mata aure ce ni. Ina son mijina, yana so na.
Ni ban ce maki ki rabu da mijinki ba.
Ba zan amince da ƙudurinka ba.
Maimuna, me za ki rasa in kin bani kanki?
Ka ci kanka, amma ban da ni. Azzalimi.
Garin nan kaf wallahi Maimuna sai an tsane ki. Duniya gaba ki ɗaya sai ta tsane ki, sai na sa an tsine miki.
Allah ya fi ka. Shi zai kare ni daga dukkan wani sharrin shedanu irin.
Za mu gani da ni da ke wake da cikakken iko a wannan garin namu. Kauce ki bani wuri.
Mugu azzalimi.
Ga kinan muguwa mara tausayi.
Kwarai, ala gafarta, magana da yarinyar take faɗa akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Domin mun haɗu da Malam Namadi ran 13 ga wata daga hanyar gidan Modibo da ƙulu a goshinsa. Assalamu alaikum. Alkarmakalla.
Madalla.
Algabata. Akarmakalla, naga goshin ka haka kumbure.
Au, wannan wato wasu yara ne jiya suke ta hatsabibanci suna rikici. To shine sai na je in raba su.
Hasbunallahu.
Garin raba su sai yaro ɗaya ya ɗauki dutse jikan ki kwatsam tantsama min shi a goshi.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna. Ta amma wayannan yara ba su da tarbiyya.
Yaran kenan. Ai yaran wannan zamani dole sai da waƙi.
Ba san darajar manya ba. Akar makalla. Allah ya shirye su malam. Allah ƙara lafiya.
To madalla.
Yawa sai an jima. Allah ƙara lafiya.
Lafiya kalau. Madalla.
Malam, ai za mu iya haƙota tunda tana da ranta ko?
To me kuke jira da ita? Bayan Allah ya sa bata mutu ba, ku ce kira ya ɗauko ta da Allah. Ku je ku ɗauko ta. Shari'a ta hukunta cewa duk inda Malam Namadi yake aje a kamo shi, ko yana cikin gidansa a kamo shi. Shari'a abin da ta yanke masa hukuncin jifa ne a kansa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya kai dan uwana. Kai har zaka buɗe bakinka ka ce min sadaukarwar da na yi maka ba ta gaske ba ce. Sharin shaiɗan ne, ka yi haƙuri ka yafe min. Ba zan haƙura ba. Kar ka manta, tun muna yara ni da kai, idan aka samu abu guda ɗaya wanda ba zai rabu biyu ba, kai nake barwa. Na so ka tuna.
Allahu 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 Allah.
Wata sai ne, Modibo kun dawo. Sannu ku da yawa sa.
Baba, ga goruba in ci?
A'a, Modibo, wannan goruba guda ɗaya ce. Idan na bar maka shi kuma Allah sai ne ya zame da shi.
Baba, to ni na fara ganin, ni za a ba.
To duk da kai ka fara ganin, amma ai guda ɗaya ce ai. Allah sai ne, ka yarda a bashi?
To baba, a raba.
Ai ba za ta rabu ba, Allah sai ne.
To baba, a bashi, ni na haƙura.
Me yasa ka ce ka bar masa?
Saboda ba za ta rabu biyu ba.
Kaga Modibo, inda kai ne ba za ka yi bar masa ba, kaga ya ci girma. Rike. Ci! Tunda ya bar maka, ya ci girman.
Kai haƙuri na ce. Alsani, mari na fa kai. Haka yanzu na rama, na haƙura. Wato ka rama kenan.
Duk tsantsar kaifi ba ta wuce wa fitar ajali ba. Zafin nema tunda bai hana ka shiga hurumi ba. Abin da ka shuka duk tsanani shi za ka yi girba. Komai ya yi farko zai ga ƙarshe fitar sanadi ba. Sarkin ƙarfi